بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم وأظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Mun ci gaba da karatunmu na ilimin usulul fiqh da muke karantawa daga wannan littafi Miftahul Usul ila Bina'il Furu'i ala al-Usul na al-Imam Sharif At-Tilmisani. Karatun da ya gabata mun tsaya inda, ko in ce mun kammala bayani ne akan mutawatir da kuma yadda yake sharɗi ne a cikin Alkur'ani, amma ba sharɗi ba ne a cikin hadisi, sai dai idan hadisin nan yana ɗauke wani hukunci ne da ya zo a cikin Alkur'ani mai girma. Muka ba da misali kuma da hadisan da suka zo akan shafa akan hufi, wanda suke kawar da hukuncin da yake da alaka da wajabcin wanke kafa yaƙin alola. Amma kasancewan hadisin nan mutawatir ne tawaturan ma'anawiyan, ya zama ya sa an yi aiki da shi, duk da ya saba da, ko in ce ya ɗauke wani hukunci na Alkur'ani, ya zo da wani sabon hukunci. Fasali na biyu, alfaslu Thani, shine inda za mu tashi. Ya ce alfaslu Thani fil ahad. Fasali na biyu shine akan ahad. Ya ce i'lam anna al-akhbar al-ahadiyyata yata'allaqu al-i'tirad ala sanadiha min bi jihatayn, jiha ijmaliyya wa jiha tafsiliyya. Yace shi hadith ahad ɗin nan, al-ahadith, hadisai ahad. Na san mun riga mun san menene hadisi ahad tunda mun yi maganar mutawatir. So duk abin da ba mutawatir ba, wato duk abin da bai kai girman mutawatir ba, sunan shi ahad ne. Yace to shi ana i'tirad, dama ka san ilimin nan, wannan littafin gaba ɗaya yana son, kamar yadda muka ce, ya koya mana yadda ake tabbaka ka'idojin usul ne a cikin fiqh din. To a cikin tabbakawan, ta hanyar da yake bi domin koya mana wannan shine ya kawo hujjan da wasu suka kawo suka kafa akan wata ka'ida usuliya, sai ya zo ya faɗi akan wata ka'ida, ko kuma ya kawo wani istidlal da aka yi, sai ya kawo wata ka'ida usuliya da za ta sa ba za a yi aiki da wannan hujjan da suka kafa ba, saboda sun saba wa wata ka'ida ta usul. Wannan kuma yana koya mana yadda za mu iya kafa hujja ne da kuma yadda za mu iya tantance hujja. In an zo mana da hujja, mu tantance mu ga wannan hujjan ta yi daidai ko ba ta yi ba, ko kuma mu ɗin in za mu kafa hujja mu san hujjan nan tana da ƙarfi ko ba ta da ƙarfi. To shine sai ya ce shi hadisi ahad, to lallai inda ake samun matsaloli, inda ake iya mutum i'tirad, wato a soke shi, ya kafa hujja da hadisi ahad amma a soke shi, to ya kasu kashi biyu ne, ta hanya biyu ake yin wannan abin. Ya ce akwai jiha ijmaliya da jiha tafsiliya. Jiha ijmaliya wato ainihin jumlatan hadithul ahad ɗin shi kan shi dama hujja ne ko ba hujja ba ne. So akwai wannan. Sannan kuma akwai hadisai ɗaiɗaikunsu da za a kafa hujja da wannan hadisin yana da matsala iri kaza na hadisul ahad, shi yasa ba za a yi aiki da shi ba, kai kuma ka kafa hujja da shi. So za mu ji su dai ɗaya bayan ɗaya insha Allah. Ya ce alqawl fil jihati al-ijmaliyya. Alqawl fil jihati al-ijmaliyya, cikakken bayani akan aljihatul ijmaliyya na i'tirad din da za a iya yi a cikin khabar al-ahad, ya ce shine i'lam ya ce i'lam anna al-usuliyina qad ikhtalafu fi qabul khabar al-ahad jumlatan. Yace ka sani malaman usul sun yi saɓani akan aiki da hadithul ahad, hadisin da mutum ɗaiɗaiku suka ruwaita, sun yi saɓani. Wasu suna ganin cewa za a yi aiki da shi, wasu suna ganin ba za a yi aiki da shi ba. Bayanin wannan yana da tsawo sosai. Fa idza istadalla al-mustadillu ala hukmin min al-ahkam bi khabar al-ahad fa inna lil mu'taridi an yamna'a qabul khabar al-ahad. Yace idan ka zo ka kafa hujja da hadisi wanda yake hadithul ahad ne, to wani zai iya zuwa ya soke ka, ya soki hujjan nan naka, ya ce maka a wannan ai hadithul ahad ne kuma ba a aiki da shi. Kai kuma me zaka ce masa? Yace wal jawabu an zalika ma thabata fi usulil fiqh.
Yace amsan da zaka bashi shine abin da malaman usul fiqh suka tabbatar a cikin littattafansu. Ina malaman meye malaman usul fiqh suka faɗi? Magana ne mai tsawo sosai sosai. Sun yi kamar yadda na faɗi dai, in aka duba littattafansu za a ga masail ɗin, za a ga rikicin da yawa sosai sosai. Amma kamar yadda ya faɗa mana a baya cewa muhaqqiqun daga cikin malamai sun tabbatar da cewa ana iya aiki da khabarul wahidi, sai dai idan ya zo yana kawar da hukunci na musulunci na alqur'ani. Yace wa min zalika ma yu'taradu bihi fi radd khabarin mu'ayyan, كما إذا احتج أصحابنا على اشتراط الولي في النكاح بقوله لا نكاح إلا بولي، وعلى أن من مس ذكره انتقض وضوءه بقوله صلى الله عليه وسلم من مس ذكره فليتوضأ، وعلى أن النبيذ حرام بقوله كل مسكر حرام. Yace misalin wannan shine malamanmu na malikiya za su kafa hujja, za su ce na farko aure baya faru, baya yiwuwa sai da waliyi, wato mace auren sai da waliyin ita macen, la nikaha illa bi wali, wa anna man massa dhakarahu falyatawadda fa alayhi alwudu, batala wudu'uhu ko intaqada wudu'uhu, kuma duk wanda ya taɓa al'auransa alolansa ya warware. Bi qawlihi sallallahu alaihi wasallam man massa dhakarahu falyatawadda, saboda hujjan su shine wannan hadisin da ya ce man massa dhakarahu falyatawadda. Sannan za su kafa hujja akan cewa nabi haramun ne, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu muskirin haram. Wannan malaman malikiya duk abin da za su faɗi kenan. Su kuma malaman Hanafiya, fa yaqulu al-hanafi wa huwa al-mukhalifu fi hadhihi al-masail al-thalath. Malaman malikiya sun saba, malaman Hanafiya sun saba da malaman malikiya a wa'annan masail din guda uku duka. To sai su zo su ce hadhihi al-ahadithu la tasihhu, ya ce wa'annan hadisan ai duk ba su inganta ba. Fa inna ibn Ma'in qad qala thalathatun la yasihhu fiha 'an an-nabi sallallahu alaihi wasallam shay. Ibn Ma'in, Yahya ibn Ma'in Abu Zakariya, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman hadisi, kuma sahibi, wato na'am, sahibi na al-Imam Ahmad ibn Hanbal, abokin karatunsa nake nufi. Yahya ibn Ma'in ɗin nan ya faɗi cewa wasu masail guda uku babu abin da ya inganta a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam akai, wato hadisan babu wani hadisi da ya inganta a cikin wa'annan masail ɗin guda uku. Wa'inne ne? Yace la nikaha illa bi wali, ɗaya kenan. Wa man massa dhakarahu falyatawadda, biyu. Wa kullu muskirin haram, uku. Wa'innan masail ɗin guda uku, ko wa'innan hadisan babu wani hadisi, wa'innan hadisan ba su inganta ba, sannan kuma babu wani hadisi da ya inganta a cikin wannan babin. Ka gani sun yi mana itiraf akan abin da muka kafa hujja da shi, muke ganin cewa muna da hujja mai ƙarfi. Yace wal jawabu indana anna mithla hadha la yuraddu bihi al hadithu idza ata ala shurutihi. Yace irin wannan magana ai ba a kawar, baya kawar da hadisi. Irin wannan maganan dai ba zai sa a ƙi amsan hadisi ba, domin magana ne kawai cewa wa'incan hadisan ya kamata ya yi bayani ne filla filla, wannan hadisin yana da rauni saboda kaza da kaza da kaza da kaza. Wato akwai buƙatar tafsir, akwai buƙatar bayan a cikin tad'if ɗin da ya yi. Ba zai yi kawai ya zama tad'if mujmal ba haka. Idza ata ala shurutihi, matukan hadisi ya zo ya cika sharuɗansa guda biyar da muka sani na inganci, to za a yi aiki da shi, ba za a bar shi a ƙi yin aiki da shi ba saboda wancan magana. Li'anna sababar raddi lam yubayyinhu ibn Ma'in. Aiwa, Ibn Ma'in bai yi bayanin dalilin da yasa ya faɗi wannan maganan ba. Wala'alla lahu fihi madhhaban la yusa'adu alaihi. Yace zai yiwu yana da wata mazhaba ne a cikin ilimin hadisi wanda ba wanda ya bi shi akan wannan mazhaban sai shi. Ma'ana kila ya shaɗanta wani sharaɗi ne a cikin ingancin hadisi wanda ba wanda ya bi shi akai. Wannan magana na da muhimmanci kuma za ta ɗan dawo da mu zuwa ga wata matsala a cikin ilimin hadisi mai muhimmanci. Cewan Yahya ibn Ma'in kila ya faɗa wannan maganar ne saboda yana da wata mazhaba a cikin hadisi ko a cikin sharaɗin ingancin hadisi wanda ba wanda ya bi shi a kai. Sai mu ce a to ba an yi riga an yi tufaki akan sharuɗan nan ba, sharuɗan da muka haddace, ittisalus sanadi, adalatul rawi, dabtur rawi, adamu shuzuz, adamul illa, ba an ittifaqi akai ba. Sai ce maka a ba ittifaqi ba.
Ai ba ittifaki aka yi ba, ai istiqra'i aka yi aka samar da wa'annan abubuwan sharuɗan nan. Da farko dai za mu iya cewa wannan ta'arifin a wannan da wannan sigan da muka karanta shi yanzu ta'arifi ne na Ibn Hajar al-Asqalani, wanda ya yi a cikin Nukhbatul Fikr da sharhin Nukhba, wanda ya ɗauko ya samo asali daga irin su Ibn Salah da Nawawi, amma bai bi harfan da harfan yadda suka faɗi ba, amma dai kusan abu ɗaya ake faɗi, da maganan shi da maganan su ɗin kusan abu ɗaya ne. Su kuma ina suka samo? Su ma sun samo ne daga maganganu na malaman da suka gabace su, su Al-Hakim Abu Abdullahi Naisaburi da su Al-Khatib Al-Baghdadi da shi Al-Rama Hurmuzi shi kan shi. Sannan kuma wato wannan a janibi ɗaya. Sannan a janibi na biyu kuma su ma suka yi istiqra'i, wato suka dinga bibiyan hadisan da ake cewa ingantattu, menene sharuɗan da aka bi aka sa har aka isa zuwa ga cewa wannan hadisan ingantattu ne. Sai suka ga cewa wa'annan abubuwan guda biyar su ne sharuɗa na inganci ɗin, sai suka ce to wannan shine sharuɗin inganci. Suka laƙana wa malaman da suka gabace su akan cewa wannan sharuɗin shine sharuɗin inganci a wajen Imam Bukhari, a wajen Imam Malik, a wajen Imam Muslim, a wajen dukkan sauran malamai. Amma su malaman ba su ne suka furta wannan abin suka ce ga sharaɗi ba. Still wannan maganan sai mu ce to ina Ibn Hibban ɗin, Ibn Ma'in ya shiga kenan. Ibn Ma'in yana daga cikin wa'inda ake cewa ahlul istilah, wato waɗanda shi ilimin mustalahul hadis dama ai mun sani malamai ne, akwai wa'inda ake cewa ahlul istilah, malaman karni na 1, 2, 3, 4 har zuwa na 4. Su ne waɗanda a lokacin ne ake tadwinin ilimin, ake kuma harrare shi, ake fassale shi. To a wannan lokacin suna amfani da wasu kalmomi wanda su kaɗai suke ganewa. Ilimin mustalahul hadis ya zo ya fitar da wa'annan kalmomin da suke faɗi ne wanda ba a ganewa, ya yi bayanin menene wa'annan kalmomin suke nufi. Malaman su za su ce maka hadha khabarul wahid, sai su wuce. Za su zo su ce hadha hadithun aziz, sai su wuce. Wannan ya zo ya faɗa kaza, haka kalmomin suka yi ta yawa. Sai irin su Arrama Hurmuzi suka ga cewa akwai buƙatar a tattara wa'annan kalmomin a yi bayanin me suke nufi a wajen wa'annan malaman. Da aka zo kuma an samu suna yin ittifaki akan wasu kalmomin, ba sa ittifaki akan wasu kalmomin. Akan sahih za mu iya cewa kusan an yi ittifaki. Sharuɗan da aka zo da su daga baya wanda suka saba ɗin kaɗan ne kuma ba su da ƙarfi. Amma akan hasan, alhadithul hasan, sabanin da aka yi akan ma'anan shi ai yayi yawan gaske. Shi yasa ƙarshe an haƙura ne an bar shi da tarifi guda biyu kawai. Ko a ce an kasa shi gida biyu ne kawai. Akwai hadisi wanda yake da'ifi ne amma ya sami hanyoyi da yawa ya ƙara ƙarfi, sai ya zama shi ma hasan, sai aka sa mai suna hasanul ghairihi. Shi ma sai aka ce wani nau'in kuma shine wani hadisi wanda sifofinsa ba su cika irin na ingantaccen nan ba sahihi, yana da ɗan ƙaranci a cikin sifofin amma ba a samu matsala a cikin adala ba, matsalar da aka samu ya fi kusa da hadda, sai aka ce to shi ma wani sashi ne na alhadithul hasan. So a taƙaice dai in muka dawo kan karatunmu na nan, maganar na cewa Ibnu Ma'in kila yana da wani sharaɗi ne wanda ba wanda ya bi shi a kai, to za mu gane abin da ake nufi cewa kila wani abu ne wanda kamar yadda muka ce shi yana cikin ahlul istilah, so wanda bai yi bayanin shi ba kuma babu wanda ya tafi akan wannan abin. Da mun san wannan abin da mun iya gane me yake so ya ce, amma yanzu tun da bai bayani ba kuma da ma mun sani ba a ɗaukan tad'iful mujmal, ko a cikin jarh wa ta'dil suna cewa ba a amsan jarh mujmal, dole sai ya zama mufassar. Yace wa min zalika, zai kawo misali ne, i'tiradu ashabi Abi Hanifata bi adami at-tawatur fi ma ta'ummu bihi al-balwa, fa inna madhhabahum anna at-tawatur shartun fi ma ta'ummu bihi al-balwa, كما إذا احتج أصحابنا وأصحاب الشافعي على وجوب الوضوء من مس الذكر بحديث بصرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من مس ذكره فليتوضأ. فيقول أصحاب أبي حنيفة: هذا خبر واحد فيما تعم به البلوى، وما تعم الحاجة إليه ينبغي أن يكثر ناقلوه ويتواتر لعموم الحاجة إليه، فإذا لم يتواتر فهو باطل. Nan yana magana akan wani sharadi ne na malaman Hanafiya. Shi kuma sharadin, kun san muna nan muna magana akan khabarul wahid ne, aiki da shi ko rashin aiki da shi, da kuma yadda ake itiraz a kansa. Yace to malaman Hanafiya sun sharɗanta hadisi khabarul wahidi ba a aiki da shi idan ya zo akan fi ma ta'ummu bihil balwa. Ma ta'ummu bihil balwa, wannan kalma ce mai zaman kanta, mustalah ne.
Har rubutu wani yayi musamman akan umumul balwa. Menene umumul balwa da tafri'at ɗinsa da kuma tatbiqat ɗinsa. Abin da ake nufi da shi shine kawai balwa musiba, umum gamewan musiba, amma ba musiba ba da wannan ma'anan ake nufi. Abin da ake nufi da shi shine gamewan buƙata, bukatuwa zuwa ga abu, ya zama kusan kowa yana bukatuwa zuwa ga abu, shine ake nufi da umumul balwa. To ya ce malaman Hanafiya suka ce hadisi idan ya zo akan fi mata umu bihil balwa, wato akan matsalan da kowa na da bukatuwa zuwa ga wannan ilimin, matsalar tana da muhimmanci ko kadiyar ko hukuncin tana da muhimmancin da ta shafi rayuwar kusan kowa, to dole hadisi sai ya zama mutawatiri kafin a yi aiki da shi. Idan ya zo ahad ba za a yi aiki da shi ba. Me yasa? Me ya kawo wannan? Abin da yasa suna ganin cewa in dai hadisin nan yana magana akan matsalar nan da ta shafi rayuwar kowa, to ba yanda za a ce wai mutum ɗaya ne shine kaɗai ya ruwaici wannan hadisin. Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu a ce mutum ɗaya ne ya ruwaita ba. Dole sai ya zama kusan kowa ya ruwaita, domin kowa na buƙatuwa zuwa gare shi. Kaman a ce ne, oke, gama misalin da ya kawo mana. Misalin da ya kawo mana nan, hadithu Busra ibn Sa'id, inda yake cewa sayyidina inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala man massa dhakarahu falyatawadda. Wanda ya taɓa ya shafi al'auransa dole ya sake alola. Wannan hadisin kowa na buƙatuwa zuwa gare shi, domin kullum a rana mutum yana alola, aƙalla dai a ce yana alola sau ɗaya ko biyu ko aƙalla. To ya za a ce hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya yi magana akan wannan matsalan wanda kowa na buƙatuwa zuwa ga wannan, amma ya zama mutum ɗaya ne ya ruwaita? A hankalce dai duk wanda ya ji wannan hadisin zai je ya nemi yan uwan shi masu yin alola kullum ko ya faɗa musu to ga wani hukunci. Kuma ba wai alola kullum kaɗai ba, a'a, al'auran mutum ai sashen jikinsa ne, sanda zai taɓa ma ba zai sani ba. To kaga yana da kowa na da buƙatuwa zuwa ga ya san hukuncin Allah akan wannan abin. To idan Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi magana akan wannan, lalle lalle hadisin nan bai kamata ya zama ahad ba, ya kamata ya zama mutawatir. Wannan abin da malaman Hanafiya suke nufi kenan da cewa dole hadisi ya zama mutawatiri idan ya zo akan abin da ta'ummu bihil balwa, ma ta'ummu bihil balwa. Wannan yayi kama da wata matsalar. Wani sharaɗin ne shi ma na wasu malaman, ina ganin ko Hanafiyan ne ko kuma wasu. Shi kuma dole hadisi ya zama mutawatiri idan ya zama fi ma haqquhu tawatur wa lam yatawatar. Wato abin da ya kamata ya wajaba ya zama mutawatiri amma bai zama mutawatirin ba. Da yana da bambanci da wannan. Umumul balwa mun fahimce shi, shine abin ya zo akan matsalan da kowa na da buƙatuwa zuwa ga ita. Shi kuma wancan a'a, wani abu ne, shi labari ne na wani abu wanda a hankalce ba yanda za a yi wannan abin ya zama ba mutawatir ba. Yayi kama da umumul balwa ko? To amma bai zama mutawatir din ba. Amma shi ya aka yi ya zama dole sai ya zama mutawatir? Saboda ai abu ne wanda kowa ya kamata a ce kowa ya san da shi, kowa ya ji, sai bai zama haka ba. Misalin da nake kawowa akan wannan shine sai a ce juma'ar da ta gabata, limamin juma'an masallacin fadan sarki yana cikin huɗuba sai ya faɗo daga mimbari. La qaddar Allah, ba muna fata ba ne, amma misali ne. Sai yau da muke ranar Alhamis, sai wani ya zo yana baka wannan labarin, mutumin kirki, bawan Allah, ka yarda da shi ƙwarai da gaske, kuma a nan yake sallah, sai ya zo yana baka wannan labarin. Kai ka ga wannan abin ba za ka kawo ɗan alamun tambaya ba a ciki? Ya faru a cikin bainin jama'a wannan adadin, a ce tsawon wannan lokacin kwana wajen 5 har yau baka gani ba wanda ya baka labari, baka gani a social media ba, baka ji a gidan rediyo ba, baka ji wani a jita-jitan wannan abin ba. Anya wannan abin zai yiwu? Shine ake cewa ma haqquhu tawatur wa lam yatawatar. A ka'idance ya kamata wannan hadisin ya zama mutawatir ne, amma bai zama mutawatir ba. Umumul balwa ko mun gane shi. So misalin da ya kawo mana nan shine ya ce hadisin Busra na man masa zakarahu falyatawadda, malaman Hanafiya suka ce wannan hadisin khabarul wahid ne fi ma ta'ummu bihil balwa, wa ma ta'ummu bihil balwa yanbaghi an yakthura naqiluhu wa yatawatar. Shi kuma duk hadisin da ya zo akan ma ta'ummu bihil balwa, to ai ya kamata a ce Wa'inda suka ruwaita su yawaita sosai, ba zai yiwu a ce sun zo 'yan kaɗan ba. Fa idza lam yatawatar fa huwa batil. Idan ya zama ba mutawatiri ba, to batil ne. Wa kadhalika idha ihtajja ashabu Shafi'i wa Ibn Habib min ashabina, Ibn Habib, Abdul Malik ibn Habib, daga cikin malaman Malikiya, ala anna al mutabayi'aini lahum al khiyar fi imda'i al bai'i wa fasakhihi ma dama fi al majlisi, بقوله صلى الله عليه وسلم: المتبايعان بالخيار ما لم يتفرقا إلا بيع الخيار. فيقول أصحاب أبي حنيفة: هذا خبر واحد فيما تعم به البلوى فلا يقبل. نعم. Yace daga cikin misalai again shine idan malaman Shafi'iyya suka zo ko Ibnu Habib, malaman Shafi'iyya sun tafi akan, yani akan akasin akan wannan hadisin, aiki da wannan hadisin, da Ibnu Habib, Abdul Malik ibn Habib, daga cikin malaman Malikiya, idan suka ce almutabayi'an lahum alkhiyar, masu sayayya guda biyu tsakanin mai siya da mai sayarwa suna da zaɓi na su fasa wannan cinikin ko kar su fasa, matukan suna nan a majalis ɗin da suka fara wannan cinikin. Hujjansu a nan shine almutabayi'an bil khiyar ma lam yatafarraqa illa bai al khiyar. Masu kasuwa, masu saye da sayarwa guda biyu suna da zaɓi matukan ba su rabu ba, illa bai alkhiyar, sai a kasuwancin khiyar, wanda yake shi kuma wani babin ne daban, wani irin kasuwancin ne daban wanda shi akwai khiyar din dama a ciki. Fa yaqulu ashabu Abi Hanifa: hadha khabar wahidin fi ma ta'ummu bihi albalwa. Ai wannan hadisin ya zo khabarul wahid ne fi ma ta'ummu bihi albalwa, ya kamata ya zama mutawatiri, saboda wannan kasuwanci da an san kullum ana kan yin shi ne, kullum, ba a kasuwa ba kadai, har a gida kullum ana kan yin kasuwanci ne. To bayan da za a yi hadisin nan ya zo ya magana akan kasuwanci kuma ya magana akan wata matsala da take da alaka da kasuwanci mai girma sosai, wanda yake da alaka da ɗauruwan kulluwan wannan kasuwancin ko rashin kulluwansa, ya wajaba wannan hadisin ya zama mutawatir. Amma kuma bai zo mutawatir ba, saboda haka ba za su yi aiki da shi ba su malaman Hanafiya da kuma kila Malikiya. Sai mu ce ɗaya daga cikin hujjojin Malikiya kenan wannan matsalan bai'ul khiyar ɗin, ko ana ce ma hadisin khiyarul majlis. Matsala ce Malikiya mai girma sosai, mai faɗi sosai sosai. Malamai sun yi rubuce-rubuce, sun yi maganganu sosai a kai. Da yake mu a cikin wannan karatun namu, karatu na usulul fiqh, kuma musamman ka'idoji na fiqh, na usulul fiqh, ba za mu mai da hankali akan menene ƙarshen hukunci na malaman kaza ko malaman kaza ba. Damuwar mu ya za mu yi mu cirato wannan ka'idan da yanda aka ɗabbaka ta a cikin wannan misalin da aka kawo mana. Zai yiwu a ƙarshe shi ma kanshi malamin bai mai da hankali akan harrare masail, harrare mazahib na malamai ba ko kafa hujjoji a kansu ba. Damuwar mu kawai ka'idan da ɗabbaka ta a cikin abin nan. Yace: wal jawabu indana wa inda ashabi Shafi'i anna khabar al-wahid indana maqbulun mutlaqan. Khabar al-wahid mu a wajen mu maqbul ne mutlaqan, kama taqarrara fi usul al-fiqh. Wa innama lam naqul nahnu bil khiyar li anna al-amal indana muqaddam. Yace to da mu da malaman Shafi'iyya akan wannan za mu ce a wannan maganan fa na malaman Hanafiya da gyara. Maganan cewa hadisi sai ya zama mutawatir idan ya zo fi ma ta'ummu bihil balwa ba haka ba ne. Mu a wajen mu duk wani hadisi ingantacce muna aiki da shi, ko ya zama ko ba dole sai ya zama mutawatir ba, ko da kuwa fi ma ta'ummu bihil balwa ne. A nan sai malaman Shafi'iyya su ce, ah to muna tare kenan, za mu yi aiki da wannan hadisin. Malaman Malikiya sai su ce, a'a, ba fa ma tare. Muna tare a wajen aiki da hadisi ahad a koda yaushe, amma akan aiki da wannan hadisin mun saba muku. Me yasa muka saba? Saboda wani abin daban, shine al'amal, amalu ahlil Madina. Amalu ahlil Madina shi kuma wani rikita rikitan ne shi ma na musamman mai zaman kanshi. Ya za a yi malaman Malikiya su suna gabatar da amalu ahlil Madina, wato aikin ahlul Madina, ko kuma a ce ijma'u ahlil Madina, ijma'in mutanen Madina, suna gabatar da shi akan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ta yaya? Kaga wannan akwai rigima sosai sosai. So yana buƙatan bayani ne a taƙaice akan menene amalu ahlil Madina, sannan a san cewa ashe ya kai a iya gabatar da shi akan hadisi din in hadisin ya zama ahad ne. Ba mu da lokaci, zan yi bayanin a taƙaice a gurguje. Abin da suke nufi da amalu ahlil Madina shine hadisin da, ko a ce shine abin da, ko in ce suwaye ahlul Madina din tukuna. Ahlul Madina, idan aka ce ahlul Madina, ba ana nufin mutanen garin Madina na yanzu in muka je muka cin musu ba, ba su ba ne. Ba kuma ana nufin Malamansu ba ko waɗanda suka gabata ko a'a, ba ana nufin ma su Imamu Malik bane. Imam Malik ai shine ya kirkira amalu ahlul Madina din ko ya kirkira aiki da amalu ahlul Madina din ko. To shi kan shi ba yana nufin akan sa'o'insa bane ballanta na almajiransa, a'a, yana magana ne akan malamansa. Malamansa nan kuma gaba ɗayan su tabi'ai ne, ƴaƴan sahabbai. Ya ce to amal ahlul Madina, yadda malamai suka bayani shi, shine abin da aka ruwaita na aikin waɗannan tabi'an wanda suka gado shi daga iyayensu sahabbai, wanda su kuma suka gado shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To anan zaka gane cewa amalu ahlul Madina ai kaman mutawatir kenan da muka yi magana akai, amma mutawatir ɗin da yake a aikace, ba wai a lafazi lafazi ba haka. Shi yasa malam Imam Malik ya ce baya aiki da hadisi ahad wanda yake ɗaiɗaiku ne suka ruwaice shi idan ya zama ga amalu ahlul Madina wanda bayan da za a iya zama kuskure, jama'atun an jama'atun aka ruwaice shi. A taƙaice wannan shine amalu ahlul Madina, kuma shine dalilin da yasa malaman Malikiya ba su yi aiki da wannan hadisin na khiyarul majlis ba. أقول قولي هذا وأستغفر الله العلي العظيم لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.